To dai in ka bibi ayoyi da suke magana akan rahamar Allah da neman kusanci a gun Allah da yardar Allah, da ka samu akwai taimakawa bayin Allah a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Thalathatu uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu." Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba za ku taɓa ganin canji a kansu ba. Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah akan waɗannan ababa guda uku. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba saboda ba da sadaka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In dai wani abu ya karya ma jarinka, ya karya maka, amma dai ba sadaka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
E, a sake lale. Ka taimaka wa jama'a, taimakon a ce shi ne sanadiyar karyewanka, a'a. Bisa ka'idar lam ya qaturu wa lam yusrif. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa ba za ta tawaya ba saboda sadaka. Ba fa ba za ta ƙare ba, ba za ta tawaya ba, ma'ana ba za ta ragu ba don ba da sadaka. Wala zulima abdun mazlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Ba kuma wani da za a zalunce shi, an fi ƙarfinsa, ya yi haƙuri, face Allah ya ƙara mai izza sanadiyar wannan haƙurinsa.
Allahu akbar.
Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqri. Ba kuma wadda zai buɗe ƙofar roƙe-roƙe, roƙon jama'a, face Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Duk wadda ka san shi da wannan biye-biyen a taimaken a taimaken, ko shekara 20 ka sake haɗuwa da shi, a halin da za ka same shi kenan.
Allah ya tsare mu.
Larura take sa a yi roƙo, larura take sa a yi roƙo. Annabi ya ce to zan rantse muku da Allah, sadaka ba ta tauye dukiyar mutum.